Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Matar Kamal. Na marubuciya Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wacce aka fi sani da Aunty Love. Tare da ni wacce zan jagorance ku a cikin wannan shiri, Aisha HK. Kafin in kai ga nisa, ina son sanar da masu sauraro na cewa wannan labari da na ɗauko gajeren labari ne, ba mai tsawo ba ne. Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kamal, kashi na ɗaya. Kwalliya take yi sosai irin ta yara mata masu kyau da aji. Kyakkyawa ce ta ƙarshe, fara ce tas mai dogon hanci haɗe da yalayalan gashin kai. Doguwa ce mai matsakaicin jiki. Daga dukkan alamu za ta yi fara'a sannan ba za ta cika surutu ba. Ya gyalinta ta yi ta feshe jikinta da turare, kana ta saka takalminta mai tudu, ta ɗauki wata ƙaramar jaka mai ɗauke da wayarta da kayan tarkace na kwalliya irin namu na mata masu wayo idan za su anguwa. Haka ta fito daga gidan nata wanda kallo ɗaya zaka ma gidan ka san akwai rufin asiri daidai gwargwado, duk da cewa dare ne don a lokacin 9:30 ne na daren. Amma hakan bai hana ta tafiya a nitse ba. Sannu baiwar Allah, ina za a kai ki? Wani mai adaidaita sahu ne ya tambaye ta, ganin da alama neman abin hawa take. Da gani sai waige-waige take yi akan titin layin nasu. A ɗan tsoraci ta kalle sa don ba ta san da shi a wajen ba, ashe ta wuce sa. Da ke hankalinta yana kan hanyar, da ke hankalinta yana can inda take son zuwa. BSW nake son zuwa, oke shiga na kai ki. Haka ta shiga ya ja a daidaitan nasa, aiko bai dire ta ko ina ba sai inda ta umarce sa. Babban hotel ne wanda ya amsa sunansa. Ya sha kyau sosai wanda baka isa ka mai kallo ɗaya ka wuce ba. Manyan mutane ne masu hannu da shuni suka fiye zuwa wajen. 1000 ta zaro a jakan tata ta miƙa masa, nan ya karɓa da niyyar nema mata canji. Da niyyar nema mata canji a ɗan cikin wannan abun a daidaita sahun nasu. No fa, ka bar shi, na bar maka canjin. Aiko da murmushi a fuskarsa ya kalle ta, ya yi ta zuba mata godiya kana ya ja a daidaitan nasa. Sam bata motsa daga inda ya barta ba, sai ma kallon agogon hannunta da ta yi. Ta dan ja tsaki ta fara danna wayarta. Kan ta cimma burinta akan wayarta ta sai ko ga wata zazzafar mota ta faka a gabanta. Wata mata ce yar gaye haka kamar ta, ita ma fara ce sal, ta fito daga motar tana murmushi da cewa, "Ki yi haƙuri matar Kamal, wallahi na tsaya lallaba Salim ne yayi bacci." Ta ce, "Ya zan yi Safina? Mu yi ciki kawai, don sanyi ya fara takura min. Takaici na ɗaya na yi mantuwar suwaita. Ba damuwa ai, tunda oga yana nan sai ya baki tashi." Safina ta ba ta amsa. Sai ta ba ta amsa da faɗin, kuma fa haka ne. Nan suka shige cikin motar da shigewa cikin hotel ɗin. Can ciki Safina ta yi fakin motar, inda ba mai takura mata da batun ta zo ta gyara fakin. Kana suka fito da nufar wajen ma'aikatan wajen. Da ke sun san su makullai kawai suka ba su. Da tabbatar musu mutanen nasu suna ɗakunan, duk da sun gaya musu. Hakan bai sa sun maida musu da makullan da suka ba su ba. Haka suka haura sama inda ɗakunan suke, wayanda suke kallon juna, amma kafin su rabu sanda suka sumbaci junansu alamar sai da safe. Yadda Jamila wato wacce Safina ta kira da matar Kamal ta ga ogan nata kwance a kan gado, haka ita ma Safina a yanzu ta ga nata a kwance a gado, alaman jiran su kawai suke. Safina matar aure ce, tana da yaranta biyu, mijinta soja ne, san baya tafiya da ita wajen aikin su, gashi ita ta kasance mace ce mai matuƙar sha'awa, shi kuma yana ibar wata 2-3 a can wajen aikin nasu kafin ya dawo. Hakan yasa da ta haɗu da wata ƙawarta sai ta bata shawarar kan ta tsaya ɓata ƙuruciyarta, kawai ta dinga lafewa da wasu mazan. Tana samun biyan bukatanta. Da farko Safina ta ki yarda, amma daga baya da shedan ya buga mata ganga sai ta yarda. Yawancin mutanenmu masu aji da jin naira Safina ta san su, don wannan ƙawarta ta ita ce ta haɗa ta da su. Dama tana da 'yar aiki a gidanta, wata baba tsohuwa ce, amma tsohuwar banza ce, tunda ta san me Safina take aikatawa, amma bata taɓa tsawatar mata ba. Tunda ta fuskanci ta ƙara mata albashi mai yawa, ita ce dai take kula da yaran Safina cikin dare tunda kwana take yi a gidan. Shi yasa Safina ba ta shayin kwana a ko'ina, ta san yaran nata suna samun kula musamman da safe yayin zuwa school. Safina ‘yar gaye ce ta ƙarshe, tana da kyau daidai nata, mace ce wacce abin ta bai rufe mata ido ba, tana da kirki sosai.
Don daga danginta har namijinta ƙaunarta suke. Don ta kasance mai miƙawa ga ibada a kan lokaci, kawai dai ita matsalar ta wannan harkar da take yi, kuma tana jin daɗin harkar. To, bara mu ga shin wannan jin daɗin nata zai ɗaure kuwa, masu sauraro? Wannan shine labarin Safina. Haka a yanzu je ta rungumi alhajin nata. Tana ba su haƙuri, wai sanda ta tsaya Salim ya yi bacci, wato ƙaramin yaronta, wannan ne ya sa ta daɗewa. Shi dai ƙara matse ta yi a jikinsa, don ya san ko ta fi hakan daɗewa ba zai damu ba, tunda yana samun yadda yake so. A ɓangaren Jamila kuwa, yadda jakarta da wayar ta yi gefe, ogan nata ya tashi da farin ciki ya rungume ta yana mai cewa, "Sannu da zuwa, matar Kamal. Me ya daɗar min da ke haka?" Ta ce, "Kwalliya na tsaya yi maka." Ta ƙara zancen tana mai fari da ido. Wanda nan take ya sa shi da sa akan gadon, yana ba ta amsa da cewa, "Gashi ko kin yi kyau sosai, dole na biya wannan wankan." Za ta mai magana wayar ta ya haurore, sanda ta yatsa na fiska don gane mai kiran, kana ta ɗauka da cewa, "Lovely, laifin mene yau kwata-kwata baka kira ni ba, bayan ka san ina halin missing ɗin komai da yake naka?" A can ɓangaren mai kiran ya ce, "Baby, ki yi haƙuri, yau aiki ne ya yi min yawa. Sam ko bin takar wayan tawa ban yi ba, har na fara tunanin kila kin yi ta kira na baki ji ni ba. Sai dai kuma da na duba miss calls da na samu na mutane, babu naki a ciki." Ta ce, "Haka ne Lovely, ban kira ka ba, yau dai rana ɗaya na ce bari na barka ka huta, don na fahimci kamar ina takura maka wajen yawan kiran naka da nake yi." Ya ce, "Ba haka bane baby, aiki ne yake min yawa, kar ki fushi akan haka." Ta ce, Zan kwanta Lovely, bacci ya kusanto ni." Ya ce, "Dama muna tare da juna a daidai wannan lokaci, da kin yi min maganin gajiyar nan da na dawo da ita." Ta yi murmushi da cewa, "Kar ka damu, zan yi maka maganin ranar da ka dawo." Ya ce, "To, ki dai kular min da kanki." Ta ce, "Yanda ka bar ni haka za ka dawo ka same ni." Ya ce, "To, Allah ya sa. Amin," ta ce, daga nan suka yi sallama. Ogan nata ya kalle ta rai a ɓace ce, "Yaushe zai dawo?" Ta taɓe baki ta ce, "Jibi mana, me yasa kake mantawa ne?" Ya ce, "Wallahi ba na son dawowarsa, don yana takura min." Murmushi dai ta mai da hankalinta ga baki ɗaya kansa, ta saka dukkan hannuwanta a kafaɗarsa, suna masu kallon juna irin waɗanda suka daɗe da sanin sirrin juna, ta ce da shi, "Ni ma yana takura min, ba yanda zan yi ne, kaga ina maka shiru, amma ya ci a ce hakan ya daina damunka, tunda ka fisa more duk wani albarkan da Allah ya min." Jin hakan ya sa shi sakin murmushi. Da neman raba ta da kayanta yana cewa, "Baki ƙarya ba, matar Kamal." Nan ko suka faɗa aiki mummuna wanda Allah ya yi hani da shi. Wanda zai zame musu da na sani a nan gidan duniya da ma can lahira. Sun bata ma juna tunani a wannan daren kamar ba za su bar junansu ba, amma hakan dai suka haƙura saboda bacci baya sallama. To dai masu sauraro, shi kuma wannan labarin ga irin salon da ya zo da ita. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.